المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 29 ga watan shida, shekara ta 2026 miladiya, 14 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1449 hijiriya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Yau da ikon Allah da yardarsa za mu tashi a aya ta 50 daidai a cikin wannan sura, a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Alarma, muna fatan Allah ya baka lafiya, Allah kuma ya warkar. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Wannan aya ta 50 cikin suratul Ahzab. A dunkule abin da ke bayani a kai shi irin nau'in matan da Allah ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aura, kashe-kashensu, bambance-bambancensu, da kuma wato irin falala da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ware shi akan wasu hukunce-hukunce dangane da auratayya, wanda shi kadai ne a duniya zai yi wannan, banda shi ba wanda ya halatta yi. Kuma a nan an nuna mana bambancin mu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin auratayya. Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ya kai annabi, mun halatta maka matanka da ka ba su sadakinsu. Kamar yaya mun halatta maka matanka da ka ba su sadaki? A cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya aure su sai da ya ba da sadaki. Akwai kuma waɗanda suka zo suka ba da kansu gare shi ko da bai ba da sadaki ba. Shi yana da wannan hukunci. Wannan da Allah ya ce allati ataita ujurahunna, wanda ka ba su ladansu, Allah ya ambaci ajar yana nufin sadaki. Kenan wannan hujja ne, dalili ne da yake nuna ba a auren mace Sai an biya ta ladanta, shine sadakinta. Malaman tafsiri suka ce ishara ila anna iqa'il mahri kamila lil mar'a duna iqa'i shay'in minhu. Asali shine idan za a aure mace a ba ta sadakinta a cike, kada a rage shi. 500,000 ne, a ba ta cif cif, kar a ce ga 300 a jira 200. 300,000 ne, to a ba ta ita su cif cif, kar a ce saura 60,000. Ballantana ma kuma a ce an ɗaura shi nikahu tafwidi, a ɗaura auren ma a bashi. Ka san akwai masu ɗaura shi a bashi, za a biya sai nan gaba, sai an girbe dawa a ɗaura aure. Eh, malaman fikir suka ce ya halatta a iya ɗaurawa in an sa lokacin da za a bayar. Amma fa wasu ba biya suke ba gaskiya, ba sa biya. Yanzu akwai wata fatawa da wata mata ta yi min cewa mijinta ya zo za a yi auren su, lokacin da za a yi aure ya ce shi bai da kuɗi, amma a bar masa bashi zai biya. To ba damuwa, za a biya. Waliyai duk suka yi ta cewa za a biya. Malam, mutumin ne ya zauna shekaru tana biya ni kuɗin sadaki, yanzu ke tsakaninmu akwai bashi, ka bani kuɗin sadaki na, shikenan zan biya ki, tunda abun ma ya haɗa da rashin mutunci. Alhaji, shari'a ne, ka biya ni sadaki na. Bai ba ta sadakin nan ba malam, sai da suka tara 'ya'ya har sun samu 'yan mata, wasu yaran sun shiga jami'a, kullum wata sai ya sake ta, ya kore ta. Bayan ta koma gida sai ta ce, ab, ai bai ma biya ba. Aka kira ni aka ce, to yanzu malam ya za a yi da wannan al'amari, an tara 'ya'ya ma gaba ɗaya babu sadaki. Na ce wallahi sai ya biya. In dai ana son wannan 'ya'ya su zama to halattun 'ya'ya, wala Alhaji sai ya biya kuɗin sadaki. Gidansa za a sayar, motarsa za a sayar, mashin ɗinsa za a sayar, gonarsa za a sayar, in shi ya kawo talauci sai ya biya. Kaga wannan shine Allah ma cewa aka annabi Allah ce a taita ujurahum. Allah ya kawo wannan wanda ya ba su ladan su sadakin su. Wannan shine al-akbar kuma shine al-afdal. Jinkirta wani abu na sadaki ake bayarwa sai daga baya, wannan shay'un ne mustahdas. Abin da nake son ce da ku, a asali sadaki in an zo ba da shi ake gaba ɗaya. Su can mutanen farko al'awa'il abin da suka sani ana biyan sadaki ne, daga baya ne yanzu aka yi ta neman fatawa daga gurin malamai, aka ce a iya ragewa a ba da wani abu, wani abu a cika daga baya. Daga baya daka jinkirta sadaki, kin bayar da shi gaba ɗaya, wannan lam yakun ma'rufan inda salafus salih, ba wani abu ne sananne a wajen magabatan mu na ƙwarai ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to kuma dole sai an bayar, babu aure sai da sadaki. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin, shine hadisi ingantacce. Wa shahidai adalin, wannan hadisin mutakallamun fihi, an yi magana kan shi. Babu aure sai da ainihin wato waliyi, sai da sadaki. Mace ba za ta aurar da kanta ba, kuma ba za a taɓa zuwa a ɗaura aure babu sadaki ba. Duk da shi ta ce gashi saka aljihu. Wannan matan da suna yi, mana yanzu ina duk yanda take son ka sai ka biya. Da karɓa kuɗin kuma ta bugo ma waya tana maka kuka, wai tana ƙaunar ka. Amma bakinta ne. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. To Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya halatta masa cikin mata wanda ya ba su wato ujurahunna, ana nufin muhurahunna, ya ba su sadakin su. An gane ko? Kamar yadda Imam Mujahid ya fassara da sauran malamai suka ce ujurahunna ana nufin muhurahunna. Shi sadakin mata annabi an san shi. Duk abin da manzon Allah ya biya akan matan nan nasa gabaki ɗaya, malamai sun yi bayani akan abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayar da sadaki. Sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam uqiya wato 12 ne da wani abu da kuma rabin uqiya. Uqiya 12 wannan kuɗin su kenan suke amfani da shi, uqiya 12 da wani abu da rabin ukiya. Gabaki ɗaya in ka mai da shi dirhami, duka sadakin manzon Allah dirhami 500 ne. 500 dirhams. An gane? Dirhami 500. Sai dai ita Ummu Habiba, ‘yar gidan Abi Sufyan, matarsa ce sallallahu alaihi wa sallam, ba annabi ne ya biya sadakinta ba, Najashi ne ya biya. Kenan wannan yana nuna ya halatta wani ya biya wa miji sadaki ko da ba shi ya biya ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga da aka zo auren Ummu Habiba, Ramla binti Abi Sufyan, ba shi ya biya sadakinta ba, wannan sarki Kirista Najashi na Habasha shi ne ya biya. Shi ya ce manzon Allah kakka biya wannan sadaki, mu za mu biya. Amma alhamdulillah malamai suna cewa musulunta har ma annabi ya masa sallah, an gane ku, yawa da aka bashi labarin mutuwar Najashi. Kuma shi ne wanda annabi ya umarci sahabbai su je su yi hijira ta ɗaya da ta biyu Habasha kenan. Hijirar farko, hijira ta biyu, ya ce da matsi yayi yawa a Makka, ya ce ku tafi Habasha, fa inna biha malikun, akwai wani sarki a can bai barin a zalunci kowa. Ina so ku lura da wannan. Kenan kaga annabi ya tabbatar da hatta a cikin sarakuna ko shugabanni kafirai ana iya samun adali. Kaga yanzu wannan kirista ne, amma annabi ya ce ku je ku yi hijira ku zauna a wajensa, na tabbatar ba zai zalunce ku ba, kuma ba zai bari a zalunce ku ba, kuma wasu ba za su zo a zalunce ku ba. A lokacin ba musulmi ba ne. Wannan sai yake nuna irin halar musulunci da suke abokanan zaman mu kiristoci a wasu shekaru annabi ya yi ta tura sahabbai su je su yi hijira su tafi wajen sarki kirista su zauna a wurinsa. Kafirai ne ba suka koro su ba, amma kuma yake su tafi Habasha, nan Afirka, nan Ethiopia ɗin nan da kuke ji ana faɗa. To sai suka tafi. To wannan alaƙa ta yi ƙarfi sosai har ta kai da manzon Allah zai auri a Ramla binti Abi Sufyan. A abu wannan shi Najashi ya aiko da kuɗi dinari 400. Dinari 400. Kaga kyautar sarakuna tana da kyau. In Allah ya taimake ka sarki ya baka wani abu, in dai mai ƙarfi ne sarkin to yana ba da kauri. An fahimta ko? Amma yanzu akwai sarakunan da gaskiya an talauta su, amma ta suke babu al'amura a hannunsu. Allah ya dawo musu da hakkinsu, Allah ya dawo musu da ƙarfinsu da bawansu. Yawwa. Ya aiko masa kuma annabi ya karɓa. Sai kuma Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Waye Safiya? Ita Safiya ita ce yar gidan Huyay ibn Akhtab ce. Babanta mai Yahude ne, shugaban Yahudawa ne a Khaibar. A Khaibar. Safiya binti Huyay. Shi mutanen mu suke cewa Safiya. Amma asalin sunan mai Safiya. Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Ita kuma zuwa aka yi yaƙi, tana amaryarta da mijinta lokacin suna gaggafan zafin faɗa da musulunci. Aka taho da ita aka zo yaƙi da za a yaƙi annabi a yaƙin Khaibar shekara ta 7. Aka zo aka kashe mijinta. Dukan farko aka buge shi, aka kame ta cikin ribatattun yaƙi. To mace ce kyakkyawa, mai kyakkyawan halitta ga yarinta, sannan kuma 'yar manyan mutane, 'yar sarki ko 'yar shugaba. Da aka kawo ta aka rabe, sai ta faɗa a hannun wani sahabi da ake kira da shi kalbi. Shi wannan Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi shine sahabin da shi ma kyakkyawan mutum ne mai halitta mai kyau, wanda idan Jibrilu ya zo da kamar mutum, to da kamar sa yake zuwa ya zo ya gana da annabi. To sai kawai sai ta faɗa hannunsa, ita wannan Safiya kenan. Shikenan sahabbai suka duba yanayin al'amari, suka ga tausaya mata, ga ta zo da sabon aure, gashi an kashe mijinta da Yahude, gashi kuma ita tana babban gida, to gashi kuma ta faɗa hannun ɗaya daga cikin sahabbai, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Usman ba. Kawai sai sahabbai suka yi consensus. Ko a lokacin sahabbai ana consensus, aka yi jima'i, aka haɗu, aka ce kai wannan yarinyar ka Kawo ta za a canja maka ita, a ba da annabi ita, wanda annabi ya karɓe ta, kuma an tabbatar shi annabi kawai zai yanta ta ne ya mai da ita cikin matansa. Me hikima? Saboda yar manya ce, ya kamata a yi rage mata raɗaɗi, a raba ta da ubanta, a raba ta da aurenta, to a kai ta wajen babban mutum. Shikenan ana zuwa ana ga annabi, sai ya ce to ba komai, sai ya karɓe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a taqaha wa ja'ala itqaha sadaqa. A take annabi ya yanta ta, ya ce daga yau kin zama ya, kin fita daga wannan yancin, kuma sadakinki shine yanta ki shine sadakinki. Wannan kenan, ina fata ana fahimta. Manzo Allah ya yanta ta, to kaga nan ai ba a ba da kuɗi ba, ballantana mu lissafa nawa ne sadakinta. Kenan me sadakinta? Yanta ta da aka yi shine sadakinta. To ita wannan Safiya bayan an aure ta ta zo gidan Annabi, to ta gamu da al'amura irin na mata. Zan faɗi wannan saboda duk wanda ya tara mata sai ya yi haƙuri gaskiya. Ɗabi'ar su ne ba za ka iya hana su ba, suna da kishi, kuma duk inda mace ta kai mace ya kamata ta zama tana da kishi a ɗabi'a. Ko ba ka ba ne, sai dai ta danne. Ta zo gidan Annabi suka ga gashi Annabi ya mata muhimmanci sosai, kawai sai aka fara yi mata yarfe. In wani abu ya faru sai a ci gidan yar gidan Yahudawa kurin. To yarinya ce, sai ta fashe da kuka kurin, sai ta kuka, ta kuka, ta kuka. Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, matanka suna aibata ni, suna aibata ni da addinin iyaye. Yace me suka ce miki? Sun ce min ni yar gidan Yahudawa ne. Sai annabi ya ce to daga yau in suka sake gaya miki, ce duk cikin ki nuna su, ki ce duk cikin wace ce mijinta annabi, ubanta annabi, babbanta annabi, a cikin kuwaye kai take da alaka da annabawa uku. In sun ba ki da zagi na ni tushe na kenan. Suna sake gaya mata, sai ta je ta gaya musu, suka ce ta yaya? Ta ce mijina annabi dai ba kwa shakka. Abu na biyu, annabi ya ce in shaida muku ni tushe na asali na daga Annabi Musa da Haruna ne. Diddigen ta gaba ɗaya daga Annabi Musa da Haruna ne. Kaga Annabi Musa dan uwan Haruna ne. Yace wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. Qala sanashuddu adudaka bi akhika. Allah ma ya ce bi akhika, dan uwanka ne. To ita Safiya bintu Huyay daga nan ta fito, tana gaya musu wannan zance, daga nan aka daina sukanta. Daga nan malamai suke cewa duk wanda ya auri wata mace mai rauni, mai su sanyi sanyi, ba ta iya magana, in wani ana mata ba daidai ba a gidan, to ya shiga ɗaki ya koya mata, an mata ba daidai ba ya ce kira shi kuma ya ta yi buga mota ya tafi ya samu. Bayan an gane kai ka zuga ta akwai damuwa ai, ko ba ka ware ba. To wannan Safiya kenan. To ita wannan kun ga in an ce nawa ne sadakinta, sai a ce a'a, yancinta shine sadakinta. Daga nan malaman fiqh suka ce a'a, ashe ana iya yin sadaki bil manafi', ba sadaki ba dole kuɗi ba ne. Yanzu kaga ta fanshi kanta kenan, yanta ta shine sadakinta. To ita ma babu sadakinta nawa ne a cikin tarihi. Akwai Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya. Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya ita ma ba kuɗi aka bayar ba, mukataba aka mata. Abin da ake nufi da mukataba, kamar yadda aka ce adda an kitabata ila Sabit ibn Qais ibn Shammas wa tazawwaja radiyallahu anhunna ajma'in. Mana kamar wani kuɗi ne na mukataba a ɗora mutum, wato ya bawa. Abin da ake nufi da mukataba shine kamar yanzu kana da bawa, sai ka je kai kana so ka zama ɗa? Eh, ina so. To ka je ka kawo miliyan 3 daga nan zuwa 2020 nawa yanzu, 20 nawa ne malam? Ka san mu yan albashi ne a raba mu kuma gane lissafin 2020 nawa, 26 ne ko? Yawwa, ka ce zuwa 2028 ka kawo miliyan 3. In ya je kawo maka, yana baka kuɗi ka soke, ya zama mai cikakken ɗa.
Ina fata na fahimta. To ita ma wannan aurenta ba kuɗi aka bayar ba, wani nauyi ne aka sauke shi ya aure ta. Dan haka qad ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, mun halatta maka matanka da ka ba su sadakin su. Duk wannan halal ne kenan, ana iya auren mace a bata sadaki ta zama matar aure. To sai gaba na biyu, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, da kuma abin da damarka ta mallaka, ana nufin bayi cikin abin da ka samu na ganima. An gane ko? Ai Allah abaha laka at-tasarri mimma akhadha min al-maghanim. Allah ya baka dama ka ɗauki mata cikin abin da ka samu na ganima, gaban ka na ganima, ka ɗauki wasu kame da su matanka, shine wa ma afa Allahu wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Kun ga wancan aura aka yi aka ba da sadaki, wannan kuma yaƙi aka je aka same su a ganima. Dan haka annabi zai iya zaɓen wata a cikin ganimarsa, tunda ana iya cin ribar ganima ta mutum ai bayi, to su ma sai ka sa su a cikin lissafi. Ina fata ana fahimta. To su waye waɗannan matan annabi? Akwai wanda ta hanyar ganima aka same su. Akwai Safiya, na muku bayani. Akwai Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya, an gane ko? Ita ma na muku bayanin ta. Akwai Raihana bintu Shamun an-Nadariyya. Raihana ita ma sunan mata annabi ne. Raihana, Raihana shine namiji kuma ake cewa Raihan, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. An gane ko? Raihana, Raihana kamar turaren ƙanshi, ina ce Raihana mai ƙanshi. To Raihana bintu Shamun an-Nadariya. Akwai Mariyatul Qibtiyya, mahaifiyar wato ɗansa wato Ibrahim al-Mu'azzam, shi ne ake cewa Mariyatul Qibtiyya. Mariya ita ma baiwa ce. To duk tana cikin, suna cikin waɗannan matan, suna cikin wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, abinda da maka ta mallaka cikin abinda ka samu na ganima. Duk waɗannan suna cikin asarari. To kashi na uku na matan annabi, wa banatu ammika, banati ammika, da ‘ya'yan mata na babbanka ko babbaninka ko babbanka, wa banati ammatika. An halatta maka ka auri ‘ya'ya mata na babbaninka. Abinda aya take nufi, ya halatta mutum ya auri ‘yar babbansa, saboda wannan aya, wa banati ammika. Me ne babbansa? Babanka yana da yaya, babanka yana da ƙani. Don haka in ka ga ‘yar, wato ‘yar ƙanin babanka, ‘yar yayan babanka, kuka daidaita, ya halatta ka aure ta. Haka ita ma ‘yar ƙanin babanka sai ta ganka tana son ka, ya halatta ku yi aure, saboda wa banati ammika. Sai kuma wa banati ammatika, wato ‘ya'ya mata na wato goggo. Wace ce goggo? Ƙanwar uba ko yayar uba, addar uba. Wace ce inna? Ƙanwar uwa ko yar uwa. Abun mamaki malam, duk wannan sunan Fulani. Shi yasa aka ce Hausa yayi sata a cikin Fulatanci. Mu inna ma ku dai, oho, mu goggo ma ku dai, ofa, mu goggo ma ku dai. Ya ka gani? Kai, wallahi Fulatanci yayi wallahi nan ba wani. Duk yadda zaka in ka ɗauko da Larabci sai dai ka ɗauko Fulatanci. Ashe an fassara Qur'ani ma da Larabci kuma Bahaushe ya gane. Yanzu duk abin da nace muku mace goggo da inna ba, ba za ku gane ba. Ina fata na ai goggonsa ne, amma goggo, goggo mako, inna mako. Ina fata ana bin uwa. Dan haka ina so ku rinka bi na a hankali, ku gane ta yadda muka samu asalin wannan. Kenan mutum ya halatta ya auri ƴar kan, wato ƴar ƙanwar ubansa. Ya halatta ya auri ƴar yayar ubansa, ita ce goggo. To ya halatta kuma ya auri me? Ƴar babbansa ko ƴar babbansa ta aure shi, duk babu laifi. Wa banati ammika wa banati ammatika.
Duk wannan Allah ya halatta masa. To sai mu zo ɗaya ɓangare kuma uwa. Wa banati khalika, da ƴaƴan mata na kawunka, ƴaƴan matan kawunka. Waye kawu? Ƙanin uwa. Waye kawu? Ƙanin yayan uwa, kawu kenan. Shi ma kawu Fulatanci ne. Mu kawu mako kawu. In ba haka ba, gobe wani sati Litinin ku kawo min na Hausawa in ji. Don na yi ta nema ne kafin na zo. Na ce kai, bari ni ma ɗaga yare na don yaɗa shi a duniya. Wa banati khalatika, da kuma ‘ya'ya mata na innarka. Idan ƙanwar mahaifiyarka, ƙanwar mamanka ta haifi ɗiya, ya halatta ka aure ta, ita ma ya halatta ta aure ka, ya aure tsakanin. Idan yar mahaifiyarka tana da ‘ya'ya mata, kar ku tafi nesa, ku yi auren gida kuran. Ba sai an yi dogon lissafi ba, ba wani dogon bincike. Za ku yi bincike a kaina, ku binciki kanku, ba shi kenan ba. Ba sai an biya kuɗin mota an tafi wani ɗan goro ko Tudun Wada ko an tafi Maiduguri ko Yobe ana ta bincike ba, ko kuma 'yan Ogun ne ko 'yan Osun ne ko 'yan Ilo, ba sai an je can ba. Nemi ƙanwar mahaifiyarka, ka duba cikin 'ya'yanta kawai ka aura. Ai ta fama. In ma kun yi faɗa, ki ce a sai ka ce ai faɗa ne na ya da ƙanwa, ni ai yayanki ne, in na dake ki ma ba laifi dai ba, ba fa halatta ne ba. Yawwa, kar wani ya je ci na ce a daki matan mutane. A kula da kyau, kar ku daki matan ku. Manzo Allah ya hana a dake su in ba da sababi ba. Yawwa, yanzu a nan in kuna tare da ni, mun samu gaba ta uku kenan ta mata annabi. To a nan gurin Allah ya halatta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri wannan sinfin mata wanda ya ba su sadaki, sinfin ba dangantaka, da wanda aka samo su a yaƙi kaso na biyu, da kuma 'ya'yan dangi. To wai me yasa aka kawo wannan banatu ammika wa banatu ammatika wa banatu khalika wa banatu khalatika? Abin da yake faruwa shi ne wannan ayar dan Allah mana adalcin musulunci ne ya shiga tsakanin tsanantawa da kuma rage sakaci. Abun mamaki malam, Kirista, Nasara, duk inda ɗan Kirista yake baya yin aure tsakaninsa da wata mace in dai dangi ne, sai in ya lissafa akwai kaka bakwai a tsakaninsu. A Kiristanci, a Nasaranci, wani baya auren dangi sai in an lissafa, wato an samu bambancin kaka bakwai, kaka ɗaya, kaka na biyu, kaka na uku, kaka na kaza. Ina ba nan kuna fahimta. Da haka su magana auren dangi a nan sai in daga sama da kaka na bakwai ne a Kiristanci kenan, haka suke. Yahudawa fa, iyayen sakaci kenan. Su kuma malam, ya halatta a wajen Bayahude ka auri 'yar ƙaninka da 'yar yayanka. Baka gane ba? Kana da ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, ya girma ya yi aure. Ƙaninka fa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya girma ya yi aure, sai ya haifi ya mace, kullum sai ka je ka aure ta. Ai ‘yarka ce, ka aure ‘yarka. Ko yayanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ya yi aure, sai ka je ka aure ‘yarsa. To ba Yahudi haka suke. Sai musulunci ya ce a'a, ba za a yi wannan ba. ‘Yar ɗan uwanka, ‘yar ƙaninka, ai ‘yarka ce. Yanzu ni misali, ‘yar yayana, ‘ya ta yayana, ai ‘yata ce. ‘Ya ta ƙanina, ai ‘yata ce. Yaya mutum zai zo ya auri ‘yar yayansa? Amma ɗana da ɗan yayana, ɗana da ‘yar yayana, ‘ya'yan su a tsakanin su za a iya aure saboda wa an miƙa wa ko kenan tsakanin ‘ya'yan nan su a tsakanin sai. Amma yanzu uba ya aure yarsa. Wallahi malam, an shayi mini fatawa, mutum ya je ya nemi jikarsa zai aure ta. Wani ce mu yayi, malam, ai fatawa kan dai kai ka gama, an gama aure har da yaya. Wani mutum malam ya je auro jikarsa, da aka buga lissafi malam jikarsa ce.
Ya ce kai, a rabu da malaman zamanin nan, a bar masa matarsa. Ya aure ta tas, an gaba zance, saboda jahilci ba ilimi. To wannan tsari ne na Yahudawa. To sai musulunci ya zo ya ce a'a, kada a yi wannan aure tsakanin wato ‘yar ɗa, ‘yar ɗan uwa da kuma ko ‘yar uwa. Wannan shari'a kamila sai ta zo ta rushe abin da Yahudu suka zo da shi, ta rushe abin da Nasara suka zo da shi, sai aka halatta ka auri ‘yar babbanka. Kaga an ɗan ƙara gaba ko ‘yar babbanka, yawwa, ko kuma ‘yar gwaggwanka, ko ‘yar kawu, ko ‘yar innanka. Amma abin da Yahudu da Nasara suka yi wannan bai halatta ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To a nan gurin ina so ku lura da wani abu. Allah tabaraka ta'ala da ya kawo wannan aya, Allah ma ya karanta mana. Akwai ƙazanta ne a cikin wannan abu. Ƙazanta ne mutum ya auri ‘yar ɗansa, a ‘yar ƙaninsa ko ‘yar yayansa. Allah ya ce wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Ya kawo ammika sai ce babba, sai aka kawo shi muzakkar, sai aka shi muwahhad saboda sharaf ɗaukakan namiji. Amma da aka zo kan mata sai aka mai da su jami'i. Wa banati ammika wa banati ammatika, ba wa banati ammatika, wa banati ammika babbanka, wa banati ammatika da kuma ƴaƴan gwaggwaninka. Me yasa namijin aka ce ammu shi kaɗai, na matan kuma aka ce mata gwaggwani? Saboda a fifita namiji akan mace. Sharafu wato azzakar alal unsa. An gane ko? An fifita namiji ne, an kawo shi kaɗai muzakkar kuma muwahhad saboda faɗin, saboda matsayinsa. Kamar yadda Allah ya ce anil yamini washama'il. Anil yamini, kaga yamin, to ya kamata in a lissafin abin nan sai a ce washimal, to sai aka ce washama'il. An fifita dama kenan akan hagu saboda sharafu dama, hannun dama ai ya fi na hagu. In gaisuwa ne, in karɓan abu ne, in cin abinci ne, da shi yake, ko ba ka ba ne? Da kuma faɗin Allah yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Ai Allah zai iya yukhrijuhum min az-zulmati ila an-nur, amma sai aka ce zulumati, duhu ne sai aka shi da yawa, aka yi jam'in sa, nur aka shi ɗaya. Me bambanci? Dan a nuna maka haske ya fi duhu. Can kuma anil yamini wa shama'ili sujadan lillahi, dan a nuna maka dama ta fi hagu. Nan kuma az-zulumati ila nur dan a nuna maka me? Haske ya fi duhu. To nan ma wa banati ammika wa banati ammatika dan a nuna maka namiji sama yake da mace. Wa banati khalika namiji, wa banati khalatika dan a nuna maka namiji sama yake da mace. Da haka ‘yan what man can do, women can do better, ‘yan cewa duk ɗaya ne da namiji da mace a addini dai ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. Ina fata kowa da irin matsayin da Allah ya bashi. Wallaili idza yaghsha wal nahari idza tajalla wa ma khalaqa wal unsa. Inna sa'yakum sa'yukum aikin ya sha bamban, aikin da daban, aikin da daban, idan wannan ma daban. Yanzu duk wa'azin nan da nake yi, wallahi tallahi ba zan iya yin wani abin da mace za ta yi ba, ba yanda zan yi. Haka kuma ita ma wani abin da nake ba za ta iya yi ba. Kun fahimci wannan? Wani yana cikin tafiya da 'yar motarsa tsohuwa, wata yarinya 'yan mata suka zo irin ɗan wancan garin Abuja ɗin nan, babansu ya sai musu mota da kyau, za su zo weekend, suna gudu, motoci masu tsada, suna wuta. Ta je ta daki wani rami, ta fasa taya da ƙyar, duk da ihu suka tsaya. Duk motar da ihu, Allah ya tsaye da motar, ta je ta yi hatsari dai, ta ɗan biki bishiya haka, suka fito gaba ɗayansu. Sai aka ce to alhamdulillah dai yanzu tunda daji ne, ga yadda yanayin ƙasa take, to a zo a canja, akwai safayan taya. Mata su shida a motar nan suka haɗu, Da wulsu ba ɗaya suka ɗauko safaya ɗaya nan za su kwance duka. Baba nan ki ka riƙe nan, kai ma ki ka murɗawa ke da na ki ka dusu su shida suka haɗu, wallahi suka kasa kwance noti ɗaya. Wanda suka wuce suka har double trafficator aka sa masa, an wuce shi aka sa ma irin biyun nan. Ka san ana so a maka wulakanci kana tuka mota, in aka maka mugun wuce sai a sa ma double gida fas fas fas, ma'ana ka je can ka kare dan jirgin da tsare. Sai ga shi ya zo, sai wani ce, "Eh, matan nan da suka wuce mu yara ne a shi. Me ya faru?" "Wallahi tallahi mun samu matsala, wallahi ta mu ce ta fashe." "Me ya faru? Rai me muka to ku kwance mana." Sai wani ya ce, "Zo mu tafi da ku su kwance." "Wallahi ba za mu iya kwance ba, ya dai mu kwana ku shida." Sai aka nemi ƙarami a cikin motar namiji, sai ce kuma ya ce kawo su, yana juya dai kirit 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 ya kwance. To kalli bambancin namiji da mace. Ya za ku yaudari kanku? Ai ba sai an ja aya ba, ba sai an ja hadisi ba. Shi ma baturen da ya ce iri ɗaya ne, ƙarya yake. Kun bai wannan karatu? Kun gamsu? To Allah ya ce masa ya auri waɗannan mata, to sai kuma ya kawo doka, Allah ya hajarna ma'aka, wanda suka yi hijira tare da kai. Akwai Ummu Hani, riwaya ta zo, Imam Tirmidhi ya ruwaito, ya ce hadisun hasanun la na'rifu illa min kaza, irin yadda yake faɗa. Tace khatabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa atazartu ilayhi fa a'zara. Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ni da aure, sai na bashi hanzari, sai kuma ya karɓi hanzari na. Ummu Hani, me hanzarinki? A bata yi hijira ba ne tare da shi, kuma Allah ya ce allati hajarna ma'aka. Wannan dalili na farko ke. Ya neme ta, sai ta ce ai ni ban yi hijira ba, kuma Allah ya ce matan da suka yi hijira tare da kai. A riwaya kamar da malamai na sira suka kawo, an ce a jahiliya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Hani da shi da wani mutum mai suna Hubaira ibn Abi Wahab. Abu Talib sai ya aura wa Hubaira Ummu Hani, bai aura wa Annabi ita Ummu Hani ba. Wani a jahiliya ke. Shikenan zance ya tafi. Kenan ta aure Hubaira, to sai kuma ta musulunta. Shi kuma bai musulunta ba Hubaira. Da aka tunda ta musulunta dole suka rabu. Ce ni ba zan zauna ƙarƙashin kafiri ba. Sai suka rabu. Bayan sun rabu, farraka bainahum al-islam, musulunci ya raba a tsakaninsu. Sai manzo Allah ya sake dawowa, sai ya sake neman ta. Sai ta ce ayya, wallahi na kaunace ka tun lokacin jahiliya, amma yanzu ni kuma ban yi hijira ba. Tana gaya masa wannan fasakata anha, kamar yadda sai annabi ya sake ce mata komai ba. Kenan ayar tana nufin matar da annabi bai hijira da ita ba, Allah ya hajarna ma'aka din da ake nufi, to bai halatta bai aure ta. Kenan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kafa masa wasu dokoki dangane da matan da ya halatta ya aura. Kenan kai ma ya kamata ka kula da waɗanne mata ne za ka iya aura, wanne ne shari'a ta ce ka aura, wanne ne ba ta ce ka aura ba. Ta ce falam akun uhillu lahu, ban zamanto ni na halatta gare shi ba ne a wannan lokaci da na bashi hanzari, in ji ita Ummu Hani. Ita ce walam akun mimman hajara ma'ahu, in ji Ibnu Kasir. Ta ce na ce masa ni ban yi hijira tare da shi ba. Ta ce kuntu min at-tulaqa, kuntu min at-tulaqa. Menene ma'anar tulaqa? Ta ce ina cikin tulaqa. Tulaqa jam'i ne na taliq. Taliq ana nufin mutanen da suka musulunta ranar Fathu Makka. Kaga Fathu Makka ai sai da annabi ya hijira ya tafi Madina, ya je ya kafo ƙarfi, ya samu fawa, sannan ya fito ya ɗebo sojojinsa don a zo a buɗe Makka. To ita wannan Ummu Hani tana cikin tulaka, sai da aka zo Fathu Makka, wato sannan sai ta musulunta. Ai wannan afwan, tana cikin waɗanda suka musulunta a Fathu Makka, sannan kuma aka kama su. A tarihi aka ce annabi duk yi musu afwa, ya ce an yafe muku, izhabu wa antum tulaqa, Ku tafi, an sake ku, kuna da yanci, you have your freedom. Ina fata ana fahimta wannan kenan. To sai ce wa imra'atan mu'minatan. Mun gama da wancan sinfin matan da aka halatta annabi. To akwai wata kuma, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Mace mu'mina guda ɗaya, kaga da yake ta annabi ne aka ce mu'mina, idan ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mace ta zo ta bayar da kanta da kanta ga annabi. In arada annabiyu an yastankihaha, idan annabi yayi nufin ya aure ta, wannan ya halatta mace ta baka kanta da kanta ta aure ta wannan, amma khalisan laka min dunil mu'minina. Wannan kai kadai ya halatta kai irin wannan aure, banda ainihin wato mu'minai. Shi kan manzo Allah, duk matar da tace na baka kaina da kaina, ba sai ya ba da sadaki. Kin ba ni kanki da kanki, shiga gida kawai, ba magana sadaki. Amma duk wanda ba annabi ba, da wata za ta ce wallahi tana ƙaunarka, ita ta ma ba ta ba da kanka da ta baka kanta da kanta misali, to sai an biya sadaki. Sannan kuma mace yanzu ba ta isa ta yi wannan ba, saboda mace ba ta bayar da kanta. Uban ta ya ba da ita ne, ko waliyin ta ya ba da ita, ko kuma ɗan ta ya ba da ita, ko ƙanin ta ya ba da ita. Ka duba malam, duba wani bambanci tsakanin namiji da mace. A shari'a mace ba za ta je ta zauna a buga waya a zo ɗaura aure ta ce eh na ba da kaina ga wani ba, a'a, sai dai ta tura ubanta ko yayanta, an gane, ko kuma ɗanta. Yanzu ɗanta zai iya je ya je ya zauna an za a ɗaura aurenta, ba zaura ce, ya ce na ba da uwata ga wani. A dole yake nuna dole mace ta yi biyayya, ta zama tana kasan namiji, haka shari'a ta zo, kuma shi ne gada. To amma wanda ba manzon Allah ba, bai da wannan hukunci. Kenan ya halatta gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta kawo kanta da kanta ka aure ta bi ghairi maharin in shi ta zalika. Ibn Kasir ya ce ba sadaki, amma shi in annabi ya ga dama. Abin da ake nufi, idan ya ga dama haka, ya ga dama kuma ya bata ba sadaki. Amma lalle in ya aure ta haka babu damuwa. Wannan aya ɗin, idan kun lura, ta zo da sharaɗi guda biyu. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, ta yi sharaɗi ɗaya. Mace mu'mina in ɗin da shartiyya, idan ta bayar da kanta linnabi. Sai sake cewa in arada nabiyyu an yastankiha, sharaɗi ne. Aya ɗaya da sharaɗi guda biyu, kuma an samu tawali shartani. In wahabat nafsaha lin nabi, in arada nabiyyu an yastankiha. To ba ita kadai ba ne a cikin Qur'ani. Shi Qur'ani littafi ne mai wato cike da mu'jiza da yawa. Allah ya faɗa a wata aya, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum ilayhi turja'un. Kun ga Allah kullu da ga in guda biyu. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha, in aradtu, in aradtu, wala sharadi ko sannan kuma in kana Allah yuridu an yughwiyakum, shi ma sharadi. Kenan kaga da irin wannan ayat da wacce kusan iri ne. Da kuma ya faɗa Annabi Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Kalma in kuntum a cikin aya ɗaya guda. Ya qaumi, Annabi Musa ne ke faɗa, ya qaumi in kuntum amantum billahi, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu, sai kuma ya ce in kuntum muslimina. To ana iya samun aya da zo da sharadi guda biyu. Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu ya ce ga misalin matan da suka ba da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Kasir ya ce akwai mata da suka bayar da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna da yawa. An samu tarihi wannan ta zo ce ta ba da kanta, annabi ya shiru bai ce ko wannan mata ta ba da saboda suna sa alheri. Kuma za su gane wani abu da malam, ita ɗabi'a mace tana neman inda za a aure ta ta samu nutsuwa ne da kwanciyar hankali, wasu daga cikinsu ko in ce galibinsu. Sannan kuma da yawa masu addini suna ɗaukar hankalin mata. Ita mace duk ya lura wani yanzu al'adar ya daga cikin jarrabawa da mutum zai tsallake ya cinye ta in ya zo neman aure, sai ka ji ana cewa a mai addini ne, ana cewa mai addini nan ne an yarda da kai. Wannan ɗan tafsirin da kake zuwa sai a ce ba ya mamaki, Sabuwar Gandu duk Litinin da shi ake tafsiri. Ya ce an bashi. Wala haka ake. Ai masallacin Juma'a kullum yana sahun gaba. Da wuri yake zuwa. Ai baya bashin karatu. Wallahi wannan abun addini yana wa mutane mata da yawa. Ba ka gaishe da ɗan gemu sa ba, ai ustazu ne, baya aske ba gemu. Wallahi bai addini ba kun da gemu sa ba, wannan gemu shi zai siyo maka mutunci. Kaji na asna da ba. Kenan ka yi riko da addini, ka yi riko da sunna, shi ma jari ne gare ka. To su mata in dai mutum yana da addini suna ɗaukar hankali sosai. Yana ɗaukar hankali sosai saboda me? Sun san mai addini in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yuhinha. Haka annabi ya ce. Mai addini idan yana son mace zai karrama ta, zai girmama ta. Idan ma ya zama ya aure ta baya son ta, to ba zai wulaƙanta ta ba. Saboda me? Zai yi tunani ya zai yi yana da addini yana wulaƙanta ta wani. Ya za a yi tozarta wani, shi ma za a tozarta ɗansa. Kuma akwai hisabi, akwai lissafi. Da haka shi yasa daga cikin mutanen da mata suka fi ba su wahala akwai masu addini. Saboda an san ba za ka yi asar ba. An san ba za ka ɗauki kuma ya kaza ne ba. An san ba za ka yi kaza ba, an san ba za ka mata ɗan yunwa ba, amma ɗan duniya mai gashi, mai azaba, sai da wani lokaci an yi masa biyayya. Shi kuma wannan an samu mata marasa kirki sai su rinka amfani da addininka su ƙi su yi maka biyayya. Idan suke maka ba daidai ba. Akwai irin su Khawla bintu Hakim, ita ma ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ummu Sharik bintu Jabir, ita ma ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Laila bintu Hatib, an gane ko, ita ma ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sa'ad ya ce wata mata ta zo a nan bai faɗi sunanta ba, kawai ta zo ce ya Rasulullahi inni qad wahabtu laka nafsi ko nafsi laka, na baka kaina da kaina. Take ta zo cikin sahabbai ta ce ya manzon Allah, ya ce na'am. Ba wani zance, ta ce na baka kaina da kaina kawai ka aure ni. Maqamat qiyaman tawilan, Sa'ad yake cewa ta tsaya ta daɗe a tsaye, tana can a gefe tana tsaye. Shi dai annabi bai ce na karɓa ba, bai ce ban karɓa ba. Sahabbai kuma ba wanda yi magana, ana jiran mai manzo Allah zai ce, ya ci gaba da harkokinsa kurin. Me ya hikima da bai magana ba, ba wulaƙanta ta yi ba. Malamai suka ce in annabi ya buɗe baki ya ce ba ya sanda za ta auru, wanda zai ce ka sani ko yar wuta. Wani zai ce matar da annabi ya ce ba ya so ni in je aure ta. To ka duba hikimar annabta, sai ya shiru bai ba da komai ba. To kai ma ya kamata ka koyi wannan, ba komai ne za ka yi magana ba in an yi ba daidai ba, ko kuma in ka zo suka. Akwai wanda in ka soke shi billahi azim ko tsire sai ya fi shi samun sauƙi. Biyawa ɗaya in ka masa ba zai tashi ba, mayawa ɗaya. To shi yasa ake so ku zama masu yin shiru wani lokacin. Wani ya ɓata maka, wani ya maka ba daidai ba, in ka buɗe baki ka faɗi wani aibunsa, to wannan aibun zai ta binsa har zuri'arsa har jikokinsa. Wanda zai ce a kar ku yi alaƙa da wani, malam wani baka za ce, ko kuma Alhaji wani baka za ce. To sai kun zama masu kame wani abu kawai kai shiru. Me yasa ka ce ba komai? Wani ya kama matarsa da wani laifi babba, babban da ba zai iya zama da ita ba. Ina so ku rinka gane karatu, ku rinka fahimtar fikihun rayuwa ƴan uwana. Suna tare da ita ya kama ta yi masa wani laifi mara daɗi. Hajiya, wallahi in nace zan ci gaba da zama da ke akan wannan abin da na kama ki, na yaudare kaina, na yaudare ki. Gaba ɗaya kin fita a raina. Kuma ba na jin akwai wanda zai dawo min in ji ina ƙaunar ki ci gaba da zama da ke a inuwa ɗaya. Na haka zan baki takarda ki kama hanya ki tafi gidanku. Amma na miki alƙawari ba zan gaya kowa ba a duniya. Ko da iyayenki za su suna zagi na sun ce na sake ki haka kawai, ke kin san me kika yi. Saboda in na faɗi wannan abu ba za ki auru ba. In na faɗi wannan abu ya taɓa mutuncin ubanki da uwarki. In na faɗi wannan abu ‘ya'yanmu da muka haifa ba za su taɓa fita a gansu da daraja a waje ba. Malam ka duba dattijo, ashe mutum yana iya yi wa matarsa kara akan wani laifi da ta yi masa saboda ‘ya'yansa. In ka ci mutuncinta ka tozarta ta, kana fa da ‘ya'ya mata, Bayan shekara 20 za su yi aure, kuma abun ba zai ɓuya ba. Idan ka yi mata wannan, ka yaɗa wannan abun, zai yaɗu. Tana da 'ya'ya maza, za su nemi matsayi, ko ɗanta ya zama liman, ko ɗanta ya zama gwamna, ko ɗanta ya zama ɗan majalisa, ko ya zama babban mutum a unguwa. Idan ka faɗi wannan maganar, ka lalata wani abun da ta maka, ba zaluntar ta kai ba, tabbas ta yi wannan abu. Kaga ka yi damaging image ko images na me, na 'ya'yanka da zuri'a gaba ɗaya. To yadda ake yi, sai ka sallame ta, kai mata ihsani, sai ka ce a rabu lafiya. Duk yadda za a yi, kar ka faɗi me faru. Za a matsanta sai ka yi bayani. Kenan ba dole ba ne komai in ya faru sai ka yi bayani. Allah ya sa kuna ganewa. Annabi ya shiru, bai ce komai ba. Kamar kiyama gobe. Wani mutum da aka jira jira ya ce, ya miƙe ce, "Ya Rasulullah." Annabi ya kalle shi, "Jawwidni ha in lam yakun laka biha haja." Aura min ita in baka da buƙata, ni na bukaci cikin sahabbai. To manzo Allah sallallahu alaihi yake ce, "Hal indaka min shay?" Wani mutum shay ai ba ba ba. To bari samu wurin ɗaya. Sahabi ya ce, "Ba ni ita in baka da buƙata." Sai annabi ya kalle shi ya ce, "Akwai wani abu a hannunka?" Kai, abin da nake nufi a nan, na rantse maka da Allah, duk wanda bai da kuɗi kai ya shiga neman aure. Ba mu gane ba. Duk wanda ba shi da kuɗi kar ya yi taro neman aure, musamman a wannan zamanin. Ka kuskura, ka kuskura ka je ka taro rikicin aure ba ka da hanyar taro da kwabo, da ƙafar ka za ka gudu, ba za a tarar da kai ba sai a Enugu. Kuɗi suke ja sosai, kuɗi. Da haka lissafi ake yi: nawa nake samu a wata? Kaza ne. Ni kadai yanzu nawa nake kashewa ni kadai? Kaza ne. Nawa yake ragewa cikin abin da nake samu a wata? Kaza ne. In na ɗauko wata na ajiye ta, nawa zan biya kuɗin haya? Nawa zan biya kuɗin haihuwa? Nawa zan biya kuɗin abincin rana da na dare da daddare? Nawa zan biya kuɗin asibiti? Nawa zan biya kuɗin kunji kunji? Sai ka buga lissafi, za ka fita? In ka fita za ka samu ajiya ko ba za ka samu ajiya ba? In rikici ya tattaro maka wani abu na kuɗi ya zo, ya za ka yi? Za ka zo ne ka je ka aure, bayan wata 3 ka zo ka fashe mana da kuka a masallaci ka ce, "Jama'a, fi sabilillahi"? A'a. Ita wani ana yi rubuta wata takarda za ku tuna ce kai wannan na jin jiki gaba. Kun tuno shi ko? Wani ne da ya aure ya rubuta ya ce, "Malam, kai dai ba a magana." Ya ce, "Jiki dai, ina jin jiki malam, kamar yanzu ban da ita." Dan haka annabi ya tambayi sahabi ne, kaga ya kare wani imani, "Kana da wani abu da zaka bata sadaki?" Dan a nuna maka ba a aure sai da sadaki, ustaz. Da ka nemi kuɗi, musamman mai zama a birni sai da kuɗi. Sai wannan bawan Allah ya ce, "Ma ina ila ba da komai." Amma malamai suka ce ba bayi da abin da zai ciyar da ita in ya aure ta ba, a'a, yana da gona, yana da dabbobi, yana da sana'a, yana da kaza, amma ruwan kuɗi da yake da shi da zai ba da a matsayin sadaki bai da shi. Yace, "A duniya abin da na mallaka farjalle na ɗaya." Malamai suka ce ashe a cikin sahabbai akwai wanda ma gaba ɗaya sutura sama ƙwaya ɗaya ce, izari ɗaya, kuma ɗan aljanna ne malam. Allahu akbar. Annabi ya ce to, manzo Allah ya ce to, ina ataita izaraka jalasa wala izara laka. To in ka je ka ɗauki izarin naka, wandan naka ko rigar taka ko mayafin ka ɗauka ka bata, to ai zaka zauna tsirara kenan. Kenan wannan yana nuna a duniya banda wannan mayafin bai da komai. La ilaha illallah. Duba talauci. Amma duk da haka goganka shi ba aure yake so. Lokaci yayi. Manzo Allah ce to ka je ka nema. Daga nan malamai suka ce kaga nuna muhimmancin neman kuɗi kenan. Faltamis shay'an, fita ka je ka nemo wani abu da zaka biya, sai ka ba da sadaki. Ce, "Wallahi ban samu komai ba." Ya bin yanzu ban samu komai ba. Annabi ce, "Koma, iltamis walau khataman min hadid." Je ka nemo zobe koda na bakin ƙarfe ne, zobe kawai. Ina zobe na ƙarfe baki? Rodi bakin ƙarfe kawai ko zobe ne, ai shi ma wani abu ne. Je ka nemo, za mu aura maka da ita.
Wallahi malam ya fita ya nemo ya nemo bai samu. Ya ce ya Rasulullahi, shi ma zobe ko ba a same shi ba. Ya ce Madina ba komai. Ya sake dawa, har yanzu kana kan ra'ayinsa? Ya ce ina tsaya Rasulullahi, ni dai ina buƙatar ta. Sai manzo Allah ya ce ka haddace Qur'ani? Ya ce a'a. Ya ce na haddace su wallahi ne. Kaga a cikin sahabbai akwai wanda bai haddace Qur'ani ba, kuma ba don su bai faɗa ba. Ya ce wallahi ban haddace duka ba, amma ina da wasu ƴan surori li suwarin yusammiha. Manzo Allah ya ce to ba komai, zawwajtukaha bima ma'aka min alquran. Na aurar da ita wannan mata, tana can fa tana tsaye, na auren maka ita, sadakinta shine wannan Qur'anin da kake da shi, ka je kai ta koya mata. Kaga bai ɗauke ta a banza ba. Sadakin koya mata Qur'ani, amma abinci ba tafi gona. Haihuwa fa je ka sai da akuyarka da dabbarka. Menene in ma bai da shi, je ka nemo, ko buge buge za ka yi. Malam sahabbai sun yi dako, Ali bin Abi Talib ya yi dako, Abdurrahman ibn Auf ya yi dako, sun yi aikin ƙarfi, sun yi aikin wahala, sun yi noma a gona. Duk sahabbai ba abin da ba su yi ba dan su nemi abin da za su ci su sha, su riƙe iyalansu. Bawan Allah ya yi godiya, ya kama hanya ya tafi da matarsa. Malam, ka ji labarin matar da ya yi jahiliya? Ka ji? Wannan shine da'ar da sahabbai suke wa annabi, mazansu da matansu. Ba fa shi ta zo nema ba, kuma annabi bai nemi shawarar ta ba, kawai ya ce an baki. Suka tafi kuma gida yayi albarka, rayuwa ta yi kyau. Wannan shine muhimmancin bin sunna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sati mai zuwa za mu faɗi mata ta gaba insha Allah, sai mu karasa. Aran ma ayi haƙuri, yau dai aya ɗaya ka samu, sai dai haƙuri. Allah saka da alkhairi, Allah ba da lada. Jazakumullahu khairan wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.